إلا الله محمد يا رسول الله.
الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
الله لا إله إلا الله
محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
الله
لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
عليه سلام الله. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات، إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. الله أعلم بإيمانهن. فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بأحسن الكوافر وسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم
والله عليم حكيم. To, Allah subhanahu wata'ala a nan yana bi Annabi Muhammadu labari haɗe da doka dangane da Ahlul kitabi da kuma mashirkan Larabawa waɗanda suke a hannun kafirai suka gudo daga Makka zuwa Madina ko suka gudo wajen sulhun Hudaybiya. To ya za a yi da su? Can kafirai sun aure su, da aurensu kuma sun gudo wajen Annabi. To ya za a yi da su? Ga wancan auren kuma ga sun gudo, ya za a yi musu? To sai Allah ya ce ga yanda za ku yi. An gane. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu min al-muhajirat. Allah ce idan wa'ancan matan na kafirai suka yi imani kan su zo gunku, sai suka tsallako suka to hijira zuwa gare ku, suna muhajiratin, sun yi hijira sun bar wa'ancan saboda sun fahimci wa'ancan ba su da gaskiya. Ka san inda maza suka rinka gudowa daga Makka suna zuwa Madina, haka matan mushrikai Suka fahimci waccan matsalar kafirci ce, suka gudo daga can suka to wajen manzo Allah. To sai Allah ce idan kun zo fanta yunuhunna, ku jarrabe su tukun, ku jarraba su, ku tambaye su, ku bincike su, shin sun zo ne da wata manufa daban don su yaudare ku kusa bai, ko a'a sun zo ne da imani guda ɗaya. Allah ya ce to kar ku karɓe su gaba ɗaya matan su zo, sai kun jarraba su tukun, ku jarrabe su. In kun jarraba su ka fahimci komai nasu, Allahu a'lamu bi imanihinna, amma Allah shine mafi sani fa da imaninsu. Bayan alutumuhunna, idan ku kuka gano muminatin masu imani ne, kun jarraba su, kun jarraba su, kun gane suna da imani, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, to ka ku kora ku ce kai ba mu yarda da ku ba, koma kafirci. Allah ce kan ku yi wannan. Sai a ba su muhalli a killace su zuwa gu ɗaya. Dama haka ake a ce to ku kun baro mazajen ku, me hujja? Hujja mun fahimci kafirai ne, ba su fahimci Allah ba, mu ko mun gane kiran manzon Allah, wannan ta sa muka rabu da su muka to wajen ku dan ku ba mu la ilaha illallah mu zauna a gare ku. Sai a tambaye su dawa dawa ce ce wacce mushriki ya ba ta sadaki ya aure ta, duk mu duka ne, ku duka ne, to ga yanda Allah ya ce ai muku.
Na.
Ka san ita matan mushriki in ta wata musulunta, ran da ta musulunta to magana ta gane, an gane?
Na.
Wacce ƙidar da mata mu suke yi wata 3 da kwana 10 ga wacce ba ta jini, wata 3 ga wacce take jini. Ka san mu akan mu an ware mace wacce ba ta jini wata 3 da kwana 10 ta gama, wacce take jini jini 3 wata 3, duk wata ɗaya ta jini guda ɗaya. An gane? To su ba haka za su yi ba. Kuma idan suka zo Allah subhanahu wata'ala ya ce tunda kun karɓe su, kuma ƙarshen mu'amala da ku wa'annan sahabban ku za ku auri wa'annan matan mushrika. Dan sun yi hijira sun zo gungu sun musulunta, za ku ba su ba aure ne? Su ba bayi ba ne bare a ce ku rarraba tsakanin, a'a sun gudo wa'ancan ne suka dawo wajen ku. To ran da suka zo suka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to wancan auren na mushrikai a nan ya ɓaci, ko an ce an rusa shi ko ba a ya rushe, ko ba za su koma komawa hannu wa'ancan mushrikan ba, domin me? Sun yarda da Allah. Yau in musulmi ya musulunta, misali kafiri ya musulunta, to ana rushe aurensa da wancan kafiras, da wancan kafirin, ba aure tsakaninsu, ba sai ya sake ta ba, ba sai ya yarda ba, wannan kalmar da ta faɗa ta saki auren. An gane ai. To tunda ta saki auren, ya za ku yi da su? To Allah subhanahu wata'ala a nan sai ce ga yanda za ku yi, kakkumai da su zuwa kafirai. Sannan kuma lahunna hillul lahu, Allah ce kuma daga nan ba su kuma halatta zuwa ga wa'ancan kafiran baran da su karɓa addini. Wa'ancan kafirai ne, wannan musulmi ne, ba za a haɗa ruwa da wuta a ƙwarya ɗaya su zauna ba. Ko ana yi? Ka san ana, ko dai kana saka garoshin ka ji ciwo, ruwan ya kashe wutar.
Na.
To haka musulunci ike kashe kafirci, ba a samun rinjaye akan musulmi a wajen la ilaha illallah.
Na.
To Allah ya ce to ɗaya kenan, an gane, su sun haramta ga wa'yancan mazajen, sannan kuma da kuka karɓe sun haramta ku aure su. Kaga bi kenan, su can sun haramta dan sun bar sun karɓi la ilaha illallah, ku kuma da kuke da la ilaha illallah sun zama irin ku, to kuma ba za ku aure su ba, sai wata doka ta shiga tsakiya.
Na.
An gane ai. Ka san Allah ya ce ga hukuncin da za a yi, shi ya ba da hukuncin da za a tsara a tsakani. An gane. Shi yasa Allah ya ce to su ma inda wa'ancan ba za su aure su ba, kuma musulmin ba za ku aure su ba. An gane ai. To sai Allah ya ce har me wa atuhum ko ma anfaqu, sai kun kuma kar ku tambaye su ku, tunda kuna ikirarin matan ku ne, me za mu biya ku su da namu, kama a ce hul'i kenan. To ba hul'i tsakaninsu.
Kai ne matarka yanzu kana musulunta, in ta gudu wani gun ka kamo ta ka kai ta kotu, aka ce me hujja kina matarsa kika tafi wani wajen kina musulma yana musulmi, eh ba na son sa ni sake ni. Sai ya ce a'a, addini ba haka ya ce ba, in ya ra'ayin kansa ya sake ki, in bai ra'ayi ba kana ba ta ci, eh, kana ba ta sha, eh, akwai gun kwana, eh, kai da namiji ne, eh, magana ta kare, ba ki isa ki ci isa ke ki ba. Sai dai akwai babun hul'i, babun mace ta saki mijinta, ma'ana ta kwaba aurenta da kansa.
Na'am.
Sai ki kai kotu, alƙali kalle ki ce to ki je ku yi sulhu, ku shiga can ku daidaita kanku. In abun yaƙi yaƙi, alƙali sai ce to za ki mayar mar da wani abu.
Na'am.
In kin ce eh, to alƙali a nan shi kenan. Dama a nan mace take yi, take sakin miji. In sun zauna sun haifi ɗa ɗaya ko ɗa biyu, za a ce kai ke ina laifin da ya miki yana nan, je ki kama shi, a kama kayan lefanka.
Na'am.
Ta ɗaɗɗaura su ma duk da tsummokarai sun zama tsumma, da ka ɗaga ya ce to ai wannan, sai alƙali ce a ai kai ta ɗaurawa sannan ana tare, yanzu ba ta akai. Ka gane ai?
Na'am.
Haka alƙali zai. Saboda haka a tattara wannan tsummokaran a jibge ma a gaba, sannan alƙali ce ki bashi dubu kaza.
Na'am.
Shikenan ta kawo kuɗi ta bayar, alƙali ce bismillah, dole sai ka karɓi wannan kuɗin, duk sanda kake wa matar a ranar sai ka karɓa, haka doka ta ce. Ka karɓa ka ƙirga nawa ne kaza ne, to daga yau ta kwaɓe aurenta daga kanka, ke ki je Allah ya baki wani, shi Allah ya bashi wata.
Na'am.
Abinda zaki amma ki je ki istibra'i, ki je ki zaman tsarki a gani nan da wata 3 da kwana 10 ko wata 3.
Na'am.
In ciki bai bullo ba to shi kenan magana ta ƙare, sai ki je ki auren ki.
Na'am.
An gane? To kaga haka ake yi. Yanzu Allah ce to kar ku tambaye su me suka kashe su wa'ancan kafiran, dan su kafirai ne ba huli tsakaninsu da matan da suka karɓi addini. An gane?
Na'am.
Yawwa. To idan kun yi wannan, Allah ce babu laifi a gare ku, an gane, wato ku masu imani, an tankihuhunna, ku aure su, iza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ɗauko sadaki kuka ba su, shikenan magana ta ƙare.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wato sai ku ɗauko kowace, wannan yana son wannan, waccan tana, sai a ce to ya za a yi? Ya ce a ba da sadaki, kowanne sai ya kawo sadaki ya biya. An tabbatar da ba ta da cikin wancan kafirin.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuma in ta musulunta yau, an gane, tana da ciki ita kafira, sai ta mutu koma mai imani, to ran da ta haihu da ita da ɗan duk musulmi ne, wancan kafirin ba za a ɗauki wannan ɗan a bashi ba.
Na'am.
Sai a ce to ai addini ya ce uwa ce za ta shayar, tunda musulma ce, tsarin ku can addinin ku daban, wannan musulunci ne ba ta dama ta shayar da shi har zuwa sai shekara 18.
Eh. Na'am.
Sannan za a karɓa, sai ka zo ka karɓa. In mace ce kuma sai ran ba ta koma hannun ubanta.
Eh.
Yes, sai ran da aka ce ga sadaki ya karɓa ya ƙirga, to mace ta koma hannun baba, ta fi hannun uwa.
Na'am.
Duk uwa aka manna wannan. In kaga an ƙwace, to sai dai a ce uwar shashasha ce, ba ta zama, kullum ta tafi can tafi can, tana ba yaran nata ba karatu ba tarbiyya. A nan alƙali ce haka ne, akwai shaidu, eh, sai a ce ke addinin alƙur'ani ya ce ke za ki shayar, amma an sami ki da wannan illa guda uku, an ce a ƙwace 'ya'yan, dan ba za ki bar su da zaman jahilci ba, ki bar su ba tarbiyya, addini ba haka ya ce ba.
Gaskiya.
Saboda haka za a karɓa shi a bashi ya je ya sa su a hanyar tarbiyya, ya sa su yi karatu. Kaga wannan tsari na addinin musulunci shikenan abin da za a yi, dama haka ake yi. An gane? Wannan shawar kina kallo sai a ƙwace, amma in ba wannan ba, namiji in yi saki mace bai isa ya karɓi ɗanta ba. Da ya ma zai karɓa? Ai ba Allah ne ya ce kar ka raba ta da ɗanta.
Na'am.
Namiji sai ran da ya balaga ko bai aure ba, in ya 18 cif, uba zai iya cewa ba ni shi, idan ki hannunsa ya tafi da ɗansa.
Na'am.
Kaga duk wata dai tarbiyya uwar ta gama ɗora shi a kai, ko ba zai iya rabuwa da wannan uwar tasa ba. Shekara 18 wasa ne? To ka ji dalili.
Na'am.
Yawwa, to Allah ya ce sai ku ba su sadakin su, an gane.
To idan kuka ba su wannan sadaki, Allah ya ce kar kuma ku riƙe da igiyar wa'ancan mutanen a kansu, ma'ana sai kun kwaɓe komai yadda addini ya tsara muku, wannan shikenan, in kun yi wannan shikenan. To Allah ya ce su kuma kar su tambaye ku me za ku ba mu tunda kun ƙwace matanmu, ba wannan. Ku kuma kar ku tambaye su me za mu ba ku tunda mun karɓi matanku. Allah ya ce duk ku koyi wannan. Allah ya ce to wannan shine hukuncin Allah, zalikum hukumullahi, wannan shine hukuncin Allah, ya hukumu bainakum, Allah ya tsara wannan dokan hukunci akan ku, wallahu alimun hakim, Allah masani ne mai tsara hukunci akan bayan sana'a.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
To, idan kuma su kafiran ne suka ritsa matanku, ku musulmai, sai suka ɗebe su, suka je suka ajiye, suka yi garkuwa da su a wajensu.
Na.
An gane, ka san ana irin wannan, dan wannan shi irin wannan ne ya faru, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ce to a rinka tafiya da shashin mata yaƙi.
Na. Sallallahu. Na'am.
In aka je da mata sai a ce su koma daga can. Ka san a musulunci Annabi ya hana musulmai in an ji yaƙi kansu da kimaci, kansu da ki tsoho tuku, kansu da ki yara ƙanana.
Na. Na.
In tsohon mai kai hari ne, sai a samu matashi zabgege a bai tsabga a ce samu tsohon can.
Eh. Ƙara lafiya.
Tsoho ne na kafiri ne dama, amma ba shi da kyau, yana iya kai hari shi kansa, sai a bai matashi, ba kashe shi ne ba, tsabga a ce kai ta zuga masa ya je ƙasa, sai ka bar shi a nan ka ture shi buɗe, maganarsa ta ƙare.
Eh. Eh.
Ka san yadda kudu wannan tasirin ba zai ba. Eh, haka ma in mace ce haka za a yi mata.
Na.
In yara ne ƙanana kuma sai a yi ƙoƙari a kama su, saboda ba su da hankali, ba su isa ma yaƙin ba, sai a kama su a zo a tsare su, a biyar wani sahabi ya tattara su a gu ɗaya, a ce ku zauna a nan, ba inda za su, ga sanda a hannunsa, in za ka je zan dake ka, yaro kenan.
Na. Eh. Na.
In ya ki kakkasa kan goron mai tudun, sai ka riƙe kan goras, ka riƙe can ƙarshen ta.
Eh.
In ya ce sai ya tafi, sai ka mammaka mara a ƙafa inda ba zai iya tafiya ba.
Na'am.
Shi yaro ƙarami kenan, amma an bai tafi ba ruwan ko haka ba za ka yi ba.
Na'am.
Shine doka ta addinin musulunci, kuma dama haka ake buƙata.
Na.
An gane ai.
Na.
Yawwa. To idan suka kama matayenku, suka zama matayen nan suna wajenku, shine wa in fatakum shay'un, in wani abu ya tsere muku min azwajikum, daga matayenku, ya gudu ilal kuffari, zuwa wancan kafirai, sun riga sun riƙe ku, ya za ku yi? Fa aqabtum, Allah ya ce to in kun ɗau fansa kuma ku yi ƙoƙari, ba zira ido za ku yi wa'ancan matan, kun san ba za su ba ku su ba.
Gaskiya.
Allah ce ramo gayya za ku yi, lallaba za ku ku je ku musu irin shigan nan ta ƙarfi, ku danna ciki duk ku ɗebo da matanku da matansu.
Na'am. Na.
To ai dama haka fansa take, ku tattaro duk ku fito da su, ku zo ku ajiye su ɗaya.
Na'am. Eh.
Allah ya ce to sai ku yi adalci. Mata nawa suka ɗebo muku? Guda 10. Nawa ka kamo? Takwas.
Na.
Nasu nawa ka samo a nasu? Biyar. Sai ku ce to wa'annan biyar ba za mu ba ku ba sai kun ba mu cikon matancin guda biyu.
Na'am.
Wa'annan biyar su ne a zaman su. Idan sun ba ku to, in ba su ba ku ba wa'annan mata sai ku ce to kai ku musulunta. In suka musulunta sai a ce kai waye da waye aka ƙwace matar? Zai ce a da ni ne. Ce to zaɓi ɗaya a nan
Na'am.
ka aura. To ai sun ƙwace ma mace.
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah ba zalunci. Sai aka ce ku ba da biyu a ba ku biyar.
Gaskiya ne.
Sai ka hana wannan guda biyun, to ya za a yi da naku? Kaga naku shikenan.
Eh.
Suna musulunta sai a ce to kun ga da a bayi muka kamo ku, amma addinin musulunci mai adalci zai yanta ku waɗannan mazajen su auro, sai kai ka nuna wacce kake sai a ba kai ma, sai a waɗannan sai a ba su aka dubu.
Eh. Na'am.
In sun kawo waɗancan matan ga guda uku nan, wayancan biyan sun sha, Idan kuma sun musulunta suka kawo wa'ancan, to ba wannan maganar, sun zama na addinin mu, sun koma na la ilaha illallah. Batun a ba su babu, magana ta ƙare. To shine Allah subhanahu wataala ana ya ce in kun ɗauki fansa an yi kaza an yi kaza, fa'atul ladina zahabat azwajuhum, sai ku bai wa'ancan da aka tafiyar da matan nasu, an gane misalin wa'annan mata su cike gurbinsu. Amma Allah ce kar ku tambayi su ma irin wancan wani abu da za ku biya matan na diya saboda wa'ancan mazajen naku. Allah ce ba haka za ku yi ba, illa Allah ce wata kulla, ku ji tsoron Ubangiji allazi antum bihi mu'minun, wanda da shi ne Allah nan kuka yi imani, imanin kuma shi kadai ne a cikin ranku. To ka ji dokar da za ku yi. Yasa shi addinin musulunci da ya tashi sai kawo tsare-tsare na aure. Yanzu ka ga misali Ahlul kitabi, mata na Ahlul kitabi, ma'ana wanda aka ba su a taura suna kan bautar Annabi Isa. To an yadda musulmi ya tsallaka cikin su ige wacce ta mai ya auro ta da sharaɗi, zan aure ki amma na yadda in ɗauke ki a mashin ko a mota ran da kuke ibadarku, in je in kai ki in tsaya gu ɗaya ki shiga ki coci duk abin da zaki, in ma kare kike bauta a ciki bauta masa.
Na.
In kin fito in ɗauko kin da ke gida na, addini ya da wannan. Amma shi kafiri ba a yarda ya tsallako cikin musulmi ya ɗauki 'yan musulma a bashi ba. Amma ko addini ya ce ku je ku auro su. Allah ya ce hikima haka, kaga duk ɗan da za su haifa ya zama ɗan mai ɗan musulunci, an ƙaru da su, an raba ta da 'ya'yan jikinta sun koma na musulmi. Shine hikima haka. To kai ko musulmi in ka je ka ce ai ita wancan kafir in yi tsallako cikin ku ice zai aure ƴanku, in fa ya tafi da ita ƴaƴanku ku za su koma kafirai, dan kan kafar gama tuni sun mai da shi kirista. To kaji, to shi kuma addinin musulunci ba wannan ne tsarinsa ba. Na'am.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai ba da labari. Din da kaji Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi mai ba da labari akan Allah. Kai ka san Allah, ka ji Allah, ka ga Allah. Duk wanda isan Allah sai dai ka ji Allah baka ganin sa.
Na.
To shi manzon Allah ya san Allah, ya ji Allah kuma ya ga Allah.
Mun gode.
Kaga ya haɗa komai.
Na.
Eh, to ka ji dalili. Kuma shi ke ba da labarin abin da izo da abin da bai zo ba, duk annabi na ba da labari a kansa. Kuma na sha faɗa, wani mutum yake tambaya ta, an ce alkiyama ba wanda isanta, na ce a'a, ba wanda ya santa ba, ai sai wanda Allah ya sanar, kuma ya sanar da annabi Muhammad duk abin da za a alkiyama Allah ya sanar da shi. Kuma na ce kai me ya ka hango ka faɗa wannan? A ai an ce ba a tashi ba. Na ce duk aje wannan. Annabi ya ba da labarin abin da zai faru kan ya zo. Haka ne?
Na.
Ba shi ba ma, waliyan Allah sun ba da labarin abin da zai zo kafin ya zo. Mun gani Rubayya ‘yan masu kuɗi ce a zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam aka yi suka yi faɗa da ‘yan talaka miskinai, ta karya mata haƙo, ta ce me za a yi? Aka iyayen da suka ce dan ba mu da shi, to a tafi gun annabi.
Aka je gun manzo Allah, iyayenta suka yi kiran talakan nan suka ce za mu baki kuɗi. Ta ce ni ba na son kuɗi. Aka ce da iyayenta ai haƙuri, tsautsayi ne, a ai ta ce duk abin da za a yi ai ai me za a yi. Kuma ga annabi ga ƙur'ani, cin zalin ba zai yi ba.
Na.
A lokacin wai ɗan talaka ka wulaƙanta shi ga ƙur'ani yana sauka, ai bai mata su ba. Aka je wajen annabi, manya-manyan iyayenta masu kuɗin nan duk ga su zo da ganin su san masu jin daɗi ne. Rubayya ita ma ta zo, ta koma buɗe ga yaranta, kowa ya zo an kekkewaye ta. Aka ce annabi ce to garin ya aka yaka? Rasulullahi kawai magana ce aka ce wannan ta faɗa bata tambaya ba ta je ta naushe ta a baki sai ya kora suka zaɓe guda biyu. Sai ce a'a, ke baki tambaye ta ba? Ya Rasulullah ai ta yi ne. Ya ce a tsaya, ai ba a ɗaukar doka a hannu, to in kin karya mata haƙora guda biyu.
Na.
Sai ce amma ga iyayenta nan ga ku iyayen wa'ancan talakawar, an gane iyayen rubayya a masu kuɗin suka ce to ku yi mana afuwa, ai haƙuri, in wani abu ne ma za mu bayar. Suka ce a ai tunda ta ce ai abin da za a yi, mu ƙur'ani ne zai mana komai, ko dai ya ce ya yafe shi ƙur'ani, ko ya ce a rama, kuma sun san rama za a yi.
Na.
To ai gaskiyar magana ce, nan zaluncin ba zai yi ba. Rubayya da ta fahimci ba sai an karya haƙoran nan nata, ta zo kusa da ita, ke daga abun wasa, ta je daga abun wasa, in ce da mu haƙora ki mai ni tsohuwa ina yarinya.
Na.
Ta ce ai kin ce ni wace ce, ƴan wace ce? Ta ce to ai dan na gaya miki wannan a wasa na gaya miki, ai ki yi haƙuri ki yafe mu. Ta ce ai iyayena magana tana hannunsu, ni ina isan magana a gabansu. Annabi ce to ya za a yi? Ice kun yi sulhu? Suka ce a ya Rasulullah sulhun nan ba zai ba, kawai mu abin da muka zo ka karanta Qur'ani ka ce Allah ya ce kaza, kawai shikenan. In kuma kai kanka kaga za a afuwa da ka ce mu yafi, wallahi maka ce a'a, wani baya yafi haƙin wani, sai dai masu haƙi su yafi a tsakanin kaji da wannan Allah ya faɗa. Suka bujuro da haƙuri suka ce ba su yarda ba. Annabi ce to a ba ku diya ma. Suka ce Rasulullah mu fa diyan ce ma masu, kawai mu Qur'ani ya aiki. Sai ga wani bawan Allah ana ce ma Anas, an ɗauko makeli wanda wani abu ne kamar matse mata in wannan mufulihu idan ya riƙe shi ta kafin haƙorin ga ko kankace wai ya cire haƙorin. Ga mufulihu da shi, Rubayya idan ta duk hankalinta ya tashi, komai suna da shi a gida, amma yanzu za a cire mata haƙori. Sai ga Anas, me ake yi? Aka ce ai kaza kaza. Yace wallahi ba za a kari haƙurin Rubayya ba. Kaji annabi ce Anas, kitabun la qisas, littafin Allah sakayya ne, in kai ai maka. Can sai ga baban dai ya zo, sai ce ya Rasulullah mun yafe a ba haƙorin nata. Sai annabi ce ittaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah.
Na.
Ku ji tsoron tsinkayen mumini, ina kallo da hasken Allah. Anas ya rantse da Allah ba za a yi hukuncin nan ba, Allah kuma ya kuɓutar da Anas. Anas ya san gaibu ne, amma ya rantse ba za a yi hukuncin ba, kuma aka ƙi yin hukuncin.
Na.
Masu haƙƙin suka zo, yana zuwa ya ce ya Rasulullah an yabi. Kawai annabi ce ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nuna Anas ya ce fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron tsinkayen mumini, ina kallo da hasken da Allah ya bashi. Kuma duk malaman Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, kai nan kusa ba ɗauki Bulugul Marami babun diya nan kusa, ko gobe ka je ka duba za ga wannan hadisi. Karewa kenan. Kaga a nan Anas ya san gaibu ne, ga masanin gaibu manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ce annabi bai san kaza ba, to ai ba shi ba, yaransa ba sun sani, an haska musu. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma na taɓa faɗa, Salman Farisi sufi ne, sai dai alwa sufi ne.
Na.
Suka kawai suna gona haka a zaune, sai Salman Farisi sai ce Aliyu, ya ce na amince ka ne mamaki yadda kake da kusanci da annabi da alaƙarka da la ilaha illallah, kuma annabi ambace ka kai ne ƙofar ilimi, Shi kuma birnin ilimin ne, sai an bi ta kanka za a je kan annabi. Amma sai na ga an tashi alkiyama kai ne ƙarshen yan aljanna, sai kowa ya shiga za ka shiga. Ya ce to a ina ka gani? Sai ya ce wallahi gani ne a rubuce. Sai dai Ali shi ma sufi ne. Ana zaune, la ilaha illallah. Ka ji ba abin da sai dai Ali haka ya da hannunsa, wannan tafin ya kalli wannan, kawai sai ya daga haka. Sai ya ce kalli saman hannuna, dan Salmani kallata. Wancan gun da i gani sai ga gashi a tafin hannun sai dai Ali. Gaba ɗaya yanayin tashin alƙiyama gashi a hannunsa. Sai ya ce kalli ka ga yan aljanna, sai ga farkon nan aljanna sai Ali ya shiga sannan kowa ya shiga. Can kuma ya ce kai ne ƙarshen nan aljanna, to wacce za a ɗauka? To su bayan Allah suna magana ba a shiga. To ai kana shiga sai a ji abu wani iri. Su Allah ya haska musu wani abu, kai Allah ne haska maka. To shi yasa an ta zo kan annabi ba a so mutum ya rinka ganganci, ya rinka annabi bai san kaza ba. In annabi bai san kaza ba to wai sani? Babu. Ai Allah ne yake haska bayansa kuma ya haska masa. Haka ne ko? Kuma duk wani wanda ka gani a duniya, na rantse ma da Allah in ya je gaban Allah ba abin da yake so ya gani sai manzon Allah. Allah ma ba za ka so ka gan shi ba a ranar. To ai in yi kama ka shi Allah a ranar, sunan sa yake yawa almuntaqimu.
Gaskiya ne.
Mai rago gayya duk da abin da ka zo Allah sai ya baka shi. Za a wanye lafiya? Annabi ka gan shi ba a ranar. Ba a dace ba? An dace. To isa ba a so musulmi na ƙwarai ya rinka ganin annabi wai bai kai ba. Ba kyau. In ma me ya gaya ma kore maganarsa shirme ce.